Ina roƙon alfarma a bar ni in tsaya a kan tsarin protocol da aka riga aka kafa. Na gode. Zan roƙi taro, duk wanda yake cikin taron nan, zan roƙe shi alfarmar ya mun abu ɗaya. Don Allah ya mun kabbara mai ƙwari. Kai, wannan ta yi kaɗan. Abin da ya sa na roƙi a mun kabbara saboda abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, yadda na ga taron nan ya ƙarfafa mun gwiwa akan cewa addini na zai ci nasara. Addini na zai me? Zai ci nasara. Domin me? Domin waɗanda suka taru a nan wajen gaba ɗaya sun taru ne saboda me? Addini na. Abu na biyu, wannan fim mai suna Addini Na wani yunkuri ne da na taɓa yi shekara 15 baya na kasa cin nasara a kai. Shine haɗa hancin masana'antar fim da addini. Ba don komai ba, saboda fim da kuke ganinsa takwabi ne. Duk wanda ya san takwabi ya san yana da kaifi nawa? Kaifi biyu. Nan ɗinsa kaifi ne, nan ma menene? Kaifi ne. Haka fim yake. Ɗaya kaifin fim zai sari al'umma ya halaka ta. Ɗaya kaifin fim kuma zai taimaka wa al'umma. Yanzu ya danganta ga wane ne yake riƙe da masana'antar fim, kuma wa yake kallon masana'antar fim. Abu na uku, wanda shi ne nake so in yi magana a kan shi, wai menene ma gudunmawar da masana'antar fim za ta iya ba wa al'umma? Ina so in fara da baku labarin wani abu wanda na san duk wanda ya kai sa'a na zai fahimci abin da nake faɗa. Lokacin muna yara ƙanana, idan aka ce wannan yaron ya tafi gidan sinima, to Allah kaɗai ya san irin wahalar da zai sha a hannun uwarshi ko a hannun ubanshi. Dukan tsiya za a masa, za a ɗauke shi ya lalace ya kai ƙarshe. To amma a wannan lokaci akan samu sa'o'i na waɗanda za su zame su je su shiga fim ɗin. A lokacin idan ba ka da kuɗin shiga fim ɗin, muna Jos, akwai wata gidan sinima ana kiranta New Era. Idan ba ka da kuɗin shiga fim ɗin, abin da za ka yi shine ka je ka yi kwalkwabo. Idan ka yi kwalkwabo sai ka zo ka tsaya daidai saitin inda mai siniman zai ganka. Shi kuma idan ya ganka sai ya fito sai ya daki kanka sai ya ce shiga. Da haka yara ƙanana suke shiga. Sai da na girma sai na gane, a'a, wannan hikima ce yake yi. Idan ya barka ka shiga kyauta yau, to gobe duk inda za ka nemo kuɗin shiga za ka nemo. Abin da ya sa na kawo muku wannan labari shine ku gane cewa fim ya daɗe a matsayin kayan yaƙi, ko dai ya yaƙe ka ko ka yi amfani da shi ka yaƙe shi. Wai Hausawa da masu magana da Hausa ba kwa tambayar me yasa ake gogoriyan fassara fima-fiman Indiya Da Hausar ku? Ba kwa tunani me yasa ake fassara fima-fimai na wasu ƙasashe da Hausar ku? Fim ɗin da nake tunanin kwana-kwanan nan an fassara shi da Hausa shine fim ɗin da ake kiran shi Dirilis Ertugrul. Fim ne na tallata manufofinku na siyasa da na gudanar da gwamnati. Ya ta yi yawa. Malamai na zargin 'yan Hausa fim, masana'antar Hausa fim, da cewa suna lalata tarbiyyar al'umma.
Idan kuka sa ku dan zo na mana mutane su gani. In ka yi Saboda view.
To amma me ya hana malaman su shigo, su shiga cikin masana'antar fim su ba da shawarwari? Shin a cikin tarihin Musulunci ba abin da za a yi shi na dogon zango a koyar da al'umma tarihinta? An taɓa samun wasu sun yi fim ɗin Annabi Yusuf mai dogon zango, tun daga aihuwar Annabi Yusuf, kai tun daga auren mahaifiyarsa har zuwa mutuwar Annabi Yusuf. Ba kissa ce a cikin Alkur'ani ba? Bai amfanar da wasu ba? Bai sa wasu sun fahimci me ake faɗa akan Annabi Yusuf ba? Wasu sun yi fim ɗin Ashabul Kahfi, kissa ce da Alkur'ani ya ba da labarinta, wanda kuma ta faru tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, kuma akwai ta a cikin Alkur'ani, akwai ta a cikin Bible. Me yasa malamai ba za su yi amfani da irin waɗannan yunƙuri na addini na su taimaka wa al'umma wajen canja tunanin al'umma ba? Idan ka ce ana yin baɗala a Hausa fim, to me yasa aka ƙyale 'yan Hausa fim ɗin, duk da suna bin malamai, suna sauraron wa'azi, suna sallah, suna azumi, suna zuwa haji, suna zuwa umra? To me yasa ba za mu rungume su mu koya musu yadda za su gyara sana'an nan tasu ba? Na farko dai tukun dole mu yadda ma sana'a suke yi, sannan mu tsabtace abin da muke tunanin ba daidai ba ta hanyar ba su shawara, ta hanyar karantar da su, ta hanyar nuna musu abin da yake ba daidai ba da ƙarfafa su akan abin da yake daidai. Nuna fim kawai ba matsala ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an nuna mun wuta da aljanna. Kaga an masa majigin wuta da aljanna kenan. To me fim ba shine a nuna maka wani abu ka ga hotonsa don tunani ya shige ka sosai ba? To idan za a nuna manzo Allah sallallahu alaihi sallama wuta da aljanna yanda za su kasance, kaga ashe don mun yi ƙoƙarin nuna wa mutane yadda za su yi alwala, yadda za su yi sallah, yadda za su yi zaman aure, yadda za su yi kasuwanci, yadda wani annabi ya rayu, yadda wata sahabiya mace ta yi gwagwarmaya ta zama mai nema wa mata 'yanci, ta zama mai nema wa yara ƙanana 'yanci, yadda wani yaro ya taɓa shan wahala a wata rayuwa. Kai bari ma in ce ba sai mun je can ba, shin a nan jihar Niger ba gwarazan mutane ne? Ba akwai gwarazan mutane ba? Don me masana'antar fim ba za ta ɗauki wani gwarzo da ya rayu a jihar Niger, ya ba da gudunmawa ma addinin Musulunci, ya ba da gudunmawa ma ɗan adam, ya taimaka wa zaman lafiya, a zo a yi series, a yi shiri mai dogon zango na rayuwarsa? Me yasa ba za mu yi ba? A Ba a jihohinmu ba inda za ka je baka sami irin wannan ba. Misali, duk wani Hausa Fulani, ko da yake ana so a raba wannan, amma duk wani Bafulatani, barin takaita, ya san Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Me yasa ba za a ɗauko tarihin Shehu Usmanu Dan Fodiyo a tsaftace shirme da ake neman a cusa a ciki, a yi shiri mai dogon zango don karantar da na yanzu su san irin gwagwarmayar da Shehu Usmanu ya yi ba? Akwai gwaraza da yawa a tarihin Musulunci a arewacin Najeriya waɗanda ya kamata mu ba wa mutanenmu tarihinsu. Akwai wasu abubuwa waɗanda suke faruwa a cikin al'umma wanda ya kamata mu yaƙe su ta hanyar fim. Misali, barace-barace matsala ce wacce za mu iya yaƙanta ta hanyar shirin fim, ta hanyar irin su Addini Na. Idan muka nuna cewa bara ba ta da alaƙa da karatun addini a ma'aikatun gwamnati, ko kuma wanda ɓannar da 'yar tallan gyaɗa take yi ya fi na mai shirin fim. Don haka wajibi ne a gare mu mu yi amfani da shirin fim irin su Addini Na, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan matsala. Ba zai yiwu in yi magana a wannan waje ba tare da na waiwaya wajen 'yan uwana almajirai da manyan malaman ƙasar nan ba. Lokaci ya yi da almajirai da malamai za su gane cewa addini ba nasu ba ne. Addini na waye? Ban ji ba. Addini na waye? Na Allah ne. Dan na iya fassara Ƙur'ani ban zama mai addini ba, ba ni ne mai addinin ba. Sai dai ina wakiltan abubuwa uku ne. Ina wakiltar hanyar Allah, ina wakiltar manzon Allah, kuma ina wakiltar ku ko al'umma. So da haka bani da lasisin da zan dinga cin mutuncin al'umma. Duk wanda ya kama wata hanya, ko da ya kuskure hanyar Allah, to ba cin mutuncinsa zan yi ba, ba zagin shi zan yi ba, ba karar shi zan yi ba, kiran shi zan yi. In bai zo ba in bi shi, domin ya ce yana son Allah da manzansa. Ba wani wanda aka tilasta masa ya yi musulunci, kowa musulmi ne don yana so. So da haka idan ya kama hanyar wata sana'a da nake ganin ba daidai ba ce, to kamata ya yi in kira shi, in lallabe shi, nuna masa hanya mai kyau. In bai zo ba in bi shi. Malami nawa ya je ya bi mai shirin fim? Ni zan iya cika baki da cewa, zan iya yin alfahari da cewa shekara 15 na kira Ali Nuhu masallaci, mun zauna da shi. Na ce, don Allah ka san yadda za ka yi ka wakilce mu a wannan sana'a. Ku je ku tambayi Ali Nuhu. Ba na kyamar kowa saboda sana'arsa ko saboda wani abu da yake yi mara kyau. Nakan so in kusance shi domin in nuna masa ga hanyar da zai gyara. Lokaci ya yi da za mu gaya wa malamanmu, fim fa ba abin yarwa ba ne a rayuwar yanzu. Ba wanda ya isa ya kwana, ya wuni ya kwana bai ga fim ba a yau, babu shi. Sai dai in rayuwarsa ba ta cika ba, don akwai Android phone a aljihunsa. In bai je ya shiga YouTube ya ɗauko ba, za a ɗauko a turo mishi ta WhatsApp, kuma zai buɗe ya gani. In bai ga Hausa fim ba, zai ga wasu maganganu, zai ga wa'azi, zai ga kaza, zai ga rigima. To abin da ya kamata shine mu shiga wannan, mu kira mutane, mu gaya musu ga abin da ya kamata su. Shi ma mai ba wa mutane lokaci ya kamata a gaya masa yadda zai dinga faɗan lokaci, don kar ya zo ya ce min lokaci ya yi. Muna roƙon Allah ya albarkaci wannan fim mai suna Addini Na, ko kuma 'yan film industry, yanzu ƙalubale ne a gare ku. Idan da ba ku da tunanin ko kuna tunanin ba zai yiwu a yi wa addini hidima da fim ba, to yanzu kun ga ga alama nan za a iya yi.
Saboda haka muna gayyatan ku, ku karkata akalar shirye-shiryenku zuwa taimakawa addinin Allah, da taimakawa zaman lafiya, da taimakawa bil'adama, da tallata halayen ƙwarai, da yin ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga alheri. Lokaci ya yi, zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.